Tashar Kundin Shahara.
Dangane da abin da ke faruwa a Najeriya na zanga-zangar neman zaman lafiya da matasa da dama suka fito suka yi a gurare daban-daban na cikin ƙasar, wanda har yanzu dai wani ingantaccen sakamako bai fito daga gwamnatin ƙasar ba. Hakika akan irin wannan zanga-zanga, fitattun mutane kamar jarumai da mawaka suna da matuƙar muhimmanci domin sukan janyo ra'ayin masoyansu su masu shigo. Kuma yawan mutane a cikin zanga-zanga shine ke bata kurjini har ya sa gwamnati ta ɗauki abin da muhimmanci.
Yaushe za na ganki, yaushe za na ganki, soyayya.
Akwai wasu daga cikin jarumanmu da mawaka na Kannywood da suka fito aka dama da su, irin su Ali Jita, Nazifi Asnanic da sauransu, inda kuma wasu ba su samu damar fitowa an yi zanga-zangar da su ba. Wannan dai mawaƙi Ali Jita ne tare da Akwai Bakin Magana suke ɗan hutawa a yayin zanga-zangar.
Da rana kyawun idan ki.
Jarumi Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin jaruman da ba su samu damar fitowa ba, duk da cewa bayan shi akwai wasu jaruman da dama da ba su fito ba, sai dai kuma shi jama'a sun fi sa ido a kansa, ganin cewa shi jigo ne a cikin masana'antar.
Ganki soyayya ki wani da zan ji.
Wannan dalili ne sa cece kuce da zagi da suka suka yawa akan jarumin, wanda daga ƙarshe shi ma ya fito ya bayyana rashin jin daɗinsa akan halin da ƙasar ta Najeriya take ciki, inda jarumin ya wallafa akan shafinsa na Instagram.
Kyawun idanki da zanen girarki.
Daga cikin masu sukar wannan jarumi akwai Young Ustaz, inda yake ganin wannan rashin kishi ne ba wani abu ba.
Mu fito mu ara bakin mu kawai, daman da Allah ya baka, kana da mutane, kana da popularity, ka fito a ganka a titi, gwamnati za ta girmama abu, amma mutane su dinga ɗauka abin kamar abin wasa, kamar za ka zo ka ba mu wani kuɗi.
Zinariya, zinariya ta hasken.
Sai dai a zahirin gaskiya ba wai iya Ali Nuhu kaɗai ba, babu wani mai kishin Najeriya da yake jin daɗin abin da ke faruwa a ƙasar. Kawai dai wani yana bayyanawa, wani kuma baya bayyanawa.
Ganki soyayya ki bani da na.
Kafin Ali Nuhun ya fito ya bayyana ra'ayinsa, sai da ya fara gaya wa duniya makasudin abin da ya sa ba a gan shi a zanga-zangar ba. Bar ku ji abin da ya ce.
Ali Nuhu jarumi ne a masana'antar wasan kwaikwayo ta Kannywood, wanda kuma yake shiga a dama da shi a masana'antar 'yan Nollywood da ke kudancin ƙasar. Ya bayyana dalilin da suke sanyawa jaruman Arewa suke tsayawa daga baya-baya irin wannan yanayi.
Wani lokacin sai ka ga kamar ma kai a matsayinka na celebrity, in zaka shiga wata magana kamar shishigi zaka yi wa mutane. Ka je Twitter, a nan ne zaka ga an sa celebrities ɗin Arewa a zage su, a kushe su, a yi musu wulakanci yadda rai yake so. Haka zalika wani lokaci a Facebook da su Instagram. Wannan shine dalilan da yasa kaga mutane suna ja baya, ba wai ba sa son shigowa ba ne. Yanzu ka je kamar fannin taimako, ai kaga abu da yawa za ga 'yan Kannywood da kuma dai sauran celebrities na Arewa suna shiga.
Sha ta layi, ina ma ina ma.
To daga ƙarshe dai, kamar yadda mutane suka yi ta magana, jarumin ya fito ya bayyana rashin jin daɗinsa da halin ƙaƙa na kayi da Najeriya take ciki na rashin tsaro, kuma ya wallafa rubutu ne a shafinsa na Instagram, wanda yanzu kuma za mu nuna muku abin da jarumin ya rubuta. Jarumi Ali Nuhu cewa ya yi, matsalar tsaro ta addabi arewacin ƙasar nan, ya kamata hukumomi, manyan ƙasa da kowane ɗan arewa ya karkato hankalin shi don a kawar da waɗannan matsalolin. Gaba ɗayanmu muna da rawar da za mu taka wajen ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar.
Zamani a soyayya ni ne mahadi ke ce kika.
To mu dai fatan mu a nan shine Allah ya sa wannan yunkuri da aka yi haifar da ɗa mai ido, wato Allah ya sa gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta yi wani abu a kai. Amin ya Allah.
Kamar hanta da jini.